Shugabannin ƙasashen AES guda biyu sun tura saƙo da takarda wadda take nuni da cewa suna buƙatar a ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da tsohuwar ƙungiyarsu. Wanda shine abubuwan da aka fi tattaunawa a kafofin yaɗa labarai daga jiya zuwa yau. Wannan shine abin da za mu tattaunawa a cikin bidiyon wannan namu da kuma fayyace muku wasu abubuwan da wanda suka bayyana labaran ba su fayyace muku ba domin wata mummunar manufa da take kulle a cikin zuciyarsu. Ku biyo mu domin ku gane abin da muke so mu ganar da ku. Kafin duk wannan, idan wannan shine zuwanka na farko, muna tunatar da kai da ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Zandar TV Benchcat domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo akan abubuwan da ya shafi ƙasar mu Jamhuriyar Nijar da ma ƙawayenta AES, haka zalika da ma wasu maƙotan ƙasashe wanda ake na'am na'am da su da ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Mu zuwa. A jiya ne dai aka samu wasu labarai wanda suke yawo a kafofin yada labarai wanda kafar yada labarai ta RP da kuma BBC suka wallafa a shafukansu na sanar da labarai, wanda suka ce ƙasashen AES guda biyu sun tura takardar neman izini domin a ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da kuma ƙasar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Wata kam duk da sun fita daga cikin ƙungiyar sun ba da lamuni akan a ci gaba da tattaunawa. Shin tattaunawar da aka ce a ci gaba da yi menene take nufi, kuma wata irin tattaunawa ce ake nufi, kuma me ya sanya su shugabannai ko kuma su masu kula da wannan kafofi na yada labaran ba su fayyace ma mutane cikakken abin da ake nufi ba a lokacin da suka bayyana wannan labarai? Kowa dai ya san irin alƙiblar da wannan sojojin da suke jagorantar ƙasashen AES suke tafiyar da mulkin su akan yanda suke fifita buƙatun al'ummomin ƙasarsu da kuma abin da al'ummar su za ta iya amfanuwa da shi akan ƙudurorinsu ko kuma abin da yake zuciyarsu. Hakan ne ya sanya shugabannin na ƙasashen AES suka ce suna buƙatar a ci gaba da tattaunawa, amma ba wai tattaunawa wadda take nufi a koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba. Tattaunawa ce wadda za a yi ta domin samar da maslaha da kuma matsaya wadda za a dogara da ita a ci gaba da zamantakewa tsakanin ƙasashen ko kuma tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda za a ci gaba da yin ta cikin girmama juna da kuma mutunta juna ba tare da fuskantar wata matsala ba ta kowane ɓangare. Kowa dai ya sani al'ummomin ƙasashen AES al'umma ce wadda take shiga cikin ƙasashen duniya daban-daban domin neman halalin su, ba wai neman wani abu wanda bai shafi halal ba. To wannan dalilin ne ya sanya su shugabannin wannan suka ce to babu yanda za a yi suna ganin al'ummar su suna shiga cikin wasu ƙasashe ba tare da suna da yarjejeniya da ƙasashen ba, ko kuma idan suna tunanin za a iya musguna ma al'ummomin ƙasashen su wanda suke shiga cikin ƙasashen, to dole ne su ajiye duk wani girman kai da suke da shi, haka zalika su samar ma da al'ummar su mafita. Wannan shine tattaunawar da ake nufi a yi, ba wai ba. Kowa dai ya san yadda ƙasashen wannan na ECOWAS suka fusata da ƙasashen AES, kuma kowa ya san irin matakin da za su iya ɗauka domin su ga sun muzanta al'ummar da take zaune a cikin ƙasashen AES, duk da kuma a sanarwar da suka bayyana a kwanakin da suka gabata na tabbatar da fitar ƙasashen daga cikin tsohuwar ƙungiyar tana nuni da cewa sun yi na'am da fitar ƙasashen, haka zalika za su mutunta al'ummomin da suke cikin ƙasashen na AES. To sai dai 'yan magana sun ce rigakafi ta hi magani. Wannan shine ya sanya shugabannin na AES suka tura wannan sako, kuma ba shakka dole ne shugabannin na ECOWAS saurari wannan buƙata da kuduri na shugabannin AES da suka fito da shi, domin wannan abu ne wanda kowane ɓangare zai amfana, haka zalika kowanne yana da buƙatar wannan tattaunawar. To amma me ya sanya wannan kafofi na yada labarai na ƙasashen Turawa wanda suke mara ma ƙasashen ECOWAS baya ba su so su furta abin alkhairi a cikin ƙasashen wannan na AES? To kamar da yadda kuka sani, ba a canza mutuwa suna, kuma mugu mugu ne, ko da ya tuba sunan shi yana nan. Wannan dai tsohuwar adawa ce da gaba wanda kafofin yada labarai mallakin Turawa suke ma wannan kafofin na yada labarai, duba da yadda aka yi baran-baran tsakaninmu da kuma uwayen gidansu a cikin ƙasashenmu, har ma da yadda ake tafiya a yau da kullum, wanda shi wannan shafin na RP an dakatar da shi da watsa labarai a cikin dukkanin ƙasashen na AES, kuma ba shakka yana fusace da wannan ƙasashen. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da ya sanya ba su so su furta alkhairi akan abin da ya shafi ƙasashen AES. Kamar yadda kuke gani, wannan a ranar jiya ne yadda ake sauke tutoci na ƙasashen AES wanda suke ɗaure a cikin tarayyar Najeriya. Wannan kamar yadda kuke gani, lokacin da aka saukar da tutar ƙasar Mali ne daga ƙarfen da take makale, wato a wuraren da yake akwai tutocin da suke cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Haka zalika su kansu sauran tutocin na ƙasashen guda biyu, wato Niger da Burkina Faso, su ma an saukar da tutar su daga inda suke a ɗaure a cikin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Wannan shine abu da ya kamata ku gane akan abubuwan da suke wakana na yau da kullum tsakanin shugabannin ƙasashen ECOWAS da kuma na AES da kuma bambancin da yake tsakanin su.
Kowa ya san yadda shugabannin ECOWAS suke da taurin kai, haka zalika suke da naci akan abin da suke so saɓanin abin da al'ummar ƙasashen su suke so. Su kuma shugabannin AES suna da naci ne akan abin da zai amfani al'ummar su, ba wai abin da suke gani a ransu ba ko kuma su bi dokin zuciya su yi abin da suka ga dama ba. To Allah ya taimaki ƙasashen mu, Allah kuma ya kare ƙasashen mu, Allah ya kai mu babban matsayin da duk wani maƙiyi ba zai so ya gani ba. Amin summa amin.